Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon mu, barka da wannan lokaci. Fatima Hassan ɗauke da labaran duniya. A daidai wannan lokacin da zaɓe ke kunno kai a faɗin ƙasar Kamaru, gwamnatin ƙasar ta gargaɗi 'yan jaridu na cikin gida da na waje kan yada labarun da ka iya tayar da hankali a sassan ƙasar, kuma gargaɗin bai tsaya iya nan ba, har da masu mu'amala da kafafen sada zumunta na zamani su ma su yi taka tsantsan da rubuce-rubuce da suke yi, duk a ƙoƙarin kaucewa tayar da tarzoma. A watan Oktoba mai zuwa ne dai Kamaru ke shirin gudanar da zaɓen shugaban ƙasa, wanda 'yan takara fiye da 40 suka mika sunayensu ga hukumar zaɓe kawo yanzu domin tsayawa takara, ciki kuwa har da shugaba mai ci Paul Biya mai shekaru 92, kuma wanda ya kwashe shekaru 43 yana mulki a faɗin ƙasar Kamaru. Sai kuma mu leƙa can ƙasar Najeriya, inda a ƙasar Najeriya har ila yau majalisar wakilai sun fara tattaunawa domin kafa wata dokar ta ɓaci, musamman ma domin hana ma'aikatan gwamnati aika yaransu zuwa karatu ƙasashen waje da ma kuma su ma kansu zuwa ƙasashen waje domin duba lafiyarsu. Muhammad Awal Garba zai kawo mana ƙarin bayani a kai.
Majalisar Wakilan Ƙasar Tarayyar Najeriya sun fara wani tattaunawa domin kafa dokar ta ɓaci, musamman ma na hana ma'aikatan gwamnati da kuma iyalansu zuwa karatu a ƙasashen ƙetare, har ma da neman lafiya na ƙashin kansu. Wani ɗan majalisa ne, Honorable Amobi Oga, ya kawo wannan ƙudurin a majalisar dattawan ta ƙasar tarayyar Najeriya. A halin yanzu dai ya nuna da cewar ma'aikatan na gwamnati da kuma iyalansu ya kamata a ɗaga musu lamba domin zuwa ƙasashen ƙetare na neman ilimi ko kuma neman lafiyarsu. Ya ce idan dai haka ne, ya kamata a gina irin waɗannan katafaren asibitocin da kuma makarantu a cikin ƙasar Najeriya domin a samu kuɗaɗen shiga, kuma a samarwa matasa da sauran al'umma ayyukan yi a ƙasar ta Najeriya. Da dama dai daga cikin 'yan majalisar sun amince da wannan ƙudurin da shi ya kawo. Ga dukkan alamu dai wannan ƙuduri zai samu karɓuwa a majalisar ta ƙasar ta Najeriya. Muhammad Awal Garba, Bakan Damiya TV, daga ƙasar Kamaru.
Har ila yau a ƙasar tarayyar Najeriya, inda za mu leƙa can jihar Borno, inda gwamnan jihar
Gwamnatin jihar Borno
cewa ma'aikata tarin ma'aikata ne dalilin da yasa ake wato janyewa domin biyan ma'aikata masu ƙarancin albashi. Ga cikakken rahoto daga Rama Baba Ahmad.
Farfesa Babagana Umara Zulum ya bayyana cewa yawan ma'aikata a ƙananan hukumomin jihar na daga cikin manyan dalilan da ke hana gwamnati fara biyan sabon mafi ƙarancin albashi na ₦70,000. A cewar wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar kula da ƙananan hukumomi da masana'antu Modu Alhaji ya fitar, gwamnatin ta umarci shugabannin ƙananan hukumomin jihar da su tsara ingantaccen tsari na dogon lokaci domin shirin biyan albashin. Modu Alhaji ya ce misali jihar Kano da ke da ƙananan hukumomi 44 na da ma'aikata kusan 30,000 kacal, yayin da Borno da ke da ƙananan hukumomi 27 ke da ma'aikatan da yawansu ya haura 90,000. Ya ƙara da cewa a lokuta da dama gwamnatin tarayya na turo ƙasa da naira miliyan 700 a matsayin kuɗin albashi ga ƙananan hukumomi, alhalin kuwa ana buƙatar fiye da naira miliyan 778 domin biyan ma'aikata hakkokinsu. Sanarwar ta jaddada cewa gwamnati na ci gaba da duba hanyoyin da za su taimaka wajen sauƙaƙa nauyin albashi domin tabbatar da bin sabon mafi ƙarancin albashi a nan gaba. Rama Baba Ahmad, Bakan Damiya TV.
Madalla, sai kuma mu leƙa can ƙasar Ghana, inda yaƙin da Ghana ke yi da masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, wanda ake kira da galamsey a ƙasar, ya zafafa, inda aka kama akalla masu haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba kusan 1,345 tun watan Janairun da ya gabata.
Ministan filaye da albarkatun ƙasa Emmanuel Armah Kofi Buah ne ya bayyana hakan a lokacin da aka gudanar da wani taron manema labarai. Sai kuma mu koma can ƙasar Najeriya, inda a ƙoƙarin makarantu masu zaman kansu a jihar Kebbi wajen ganin an huɓasa fasahar zane-zane da kuma kirkire-kirkire na kimiyya da fasaha, makarantar Fodio International School ta gudanar da bukin yaye ɗalibai tare da bukin ƙirƙira. Ga cikakken rahoto daga wakilin Bakandamiya Aminu Garba Birnin Tudu.
Ƙoƙarin makarantu masu zaman kansu a jihar Kebbi wajen ganin sun inganta harkokin kirkire-kirkire da fasahar zane da sauran abubuwa daban-daban da ka iya bawa yara damar zaɓen abin da suke son zama a rayuwa. Don haka ne makarantar Fodio International School da ke birnin Kebbi ta gudanar da bikin yaye ɗalibai tare da bikin kirkire-kirkire da fasahar zamani da suka shafi rayuwar ɗan adam na yau da kullum, wanda ya haɗa da gidaje, takalmi, kamera, kwando, tukwane, mota, jirage da fanka da dai sauransu. Makarantar Fodiyo dai tana ɗaya daga cikin makarantun jihar Kebbi masu zaman kansu da ke koyar da fannonin ilimi daban-daban da suka hada da ilimin zamani da na addinin Islama da kirkire-kirkiren kimiyya da fasaha. Fodiyo ta zama zakaran daɗin gwaji, inda ta yi wa makarantu fintinkau wajen gasar zane da ya gudana a wannan jiha a shekarar 2024, inda makarantar ta samu lambar yabo na karamawa da kyautar kuɗi. Kazalika a shekarar 2017 Fodiyo ta samu nasarar lashe gasar lissafi da ya gudana a makarantar Salamatu Husaini da ke nan birnin Kebbi da dai sauransu. Daga cikin abubuwan da makarantar ta shirya domin baje kolin hazaƙar ɗalibai sun haɗa da rawar Fulani. Da yake jawabi a wajen taron, ciyaman na wannan biki, Honorable Nuruddin Usman Kangiwa, wanda ya samu wakilcin Honorable Ahmad Usman, ya bayyana cewa
Asali dai wannan shiri na taron yaya ɗalibai na shekara ta 2025 na Fodio International School, a yayin da na yi jawabi na faɗi irin jin daɗi da gamsuwa da hazaƙar yara da malamai da shugabannin makaranta suka nuna wurin wannan taron. Kuma kamar yadda ka yi bayani ko kuma bayani na wurin taro, na faɗi cewa na fahimci abubuwa uku suna gudana a wannan makarantar, shine harkar koyar da ilimin zamani, harkar koyar da ilimin addinin Musulunci da harkar koyar da ilimin kirkire-kirkire.
Zalika shi ma ciyaman na karamar hukumar mulki ta birnin Kebbi, Honorable Dahiru na Yaya Ambursa, cewa ya
Sannan mai tarihi ce, sannan muna fata waɗanda suka kamata Allah ya saka musu alheri da aka samu a da shi Malam Dr. Lamana da yake inda Allah ya kaddara yana raye, ya ce da yanzu muna nan tare da shi, amma kuma da shi da waɗansu aka shaƙe su. Kuma insha Allah inda suna raye suna nan tare da mu, muna fatan alherin da aka samu cikin wannan haɗuwar Allah ya ba su wannan alherin.
Shi ma a nasa jawabin jan hankali ga iyayen ɗalibai na wannan makaranta, Honorable Zubairu Umar Zogirma, ya ƙara da cewa
Nuna muna wannan rana da wannan lokaci da aka gudanar da bikin yaye ɗalibai. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma duk wanda ya zo wurin ga ya ga ƙwazo.
Daga ƙarshe iyayen yara sun yi godiya da jin daɗin yadda wannan makaranta ke kula da ɗalibai. Aminu Garba Birnin Tudu, Bakandamiya TV, daga jihar Kebbi, tarayyar Najeriya.
Madalla. A yanzu kuma za mu ci gaba da can ƙasar Najeriya, inda akalla mutum 17 ne suka rayukansu, ko kuma a afuwan ba ƙasar Najeriya ba, akalla dai mutum 17 ne suka rasa rayukansu, ciki har da yara ƙanana, bayan wani mummunan hari da Isra'ila ta kai a kan zirin Gaza. Ga rahoton Muhammad Awal Garba.
Da sanyin safiyan nan ne akalla mutum 17 suka ce gagarin ku, ciki har da yara ƙanana guda huɗu da kuma jariri guda ɗaya, a sakamakon waɗansu manyan hare-hare ta sararin samaniya da ƙasar Isra'ila ta kai a zirin Gaza tun daga safiyan Laraban nan, in ji mai magana da yawun ma'aikatan ceto na gaggawa da Hamas take jagoranta a can birnin na Gaza. Sai dai wannan hare-hare dai Hukumomi da dama sun yi Allah wadai da irin wannan sakamakon da ƙasar Isra'ila take aikatawa. Zirin na Gaza dai yanzu ya zamto waje ne na yadda ake gudanar da yaƙi. Allah yanzu Falasɗinawa suka tsere daga wannan zirin na Gaza zuwa waɗansu tsibirai daban-daban domin neman yadda za su yi da rayuwarsu. Sai dai har yanzu ƙasar Amurka da kuma ƙasashe masu faɗa aji ba su ce uffan ba kan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a can Gabas ta Tsakiya, wanda ƙasar Isra'ila take kai hari na kan mai uwa da wabi da kuma na wanda babu sani babu sabo ga al'umman da suke rayuwa a wannan ɓangaren. Yanzu dai Falastinawa sun zama ba su da uwa a gindin murhu, kasancewar babu wanda zai iya kawo musu ɗauki ko kuma taimako ta ɓangaren sojoji ko kuma kayayyakin taimaka. Muhammad Awal.
Hukumar kula da makamashi ta Amurka ta fitar da wani rahoto inda yake nuna cewa ƙasar ta kasance kan gaba wajen fitar da ɗanyen mai zuwa Najeriya sakamakon ninka buƙatar man da ake yi. A ganin su matatar mai ta Dangote ta haifar da haka a daidai lokacin da kuma ake buƙatar ɗanyen mai a gabashin Amurka ya ragu. Wannan shine karon farko da Amurka ta fitar da ɗanyen mai zuwa Najeriya fiye da yadda take shigo da shi. Sai kuma a yanzu za mu sake dawowa nan ƙasar Kamaru, inda mai horas da tawagar ƙwallon ƙafa na ƙasar Kamaru Mark ya yi murabus daga mukaminsa. Kocin ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 62 a duniya ya miƙa takardar murabus ɗinsa ga ma'aikatar wasanni bayan shafe watanni 15 yana aiki, biyo bayan rashin jituwa tsakanin ministan wasanni Narcisse Mouelle Kombi da kuma shugaban hukumar ƙwallon ƙafar ta Kamaru Samuel Eto'o. Wannan ya faru ne bayan kwanaki 60 ba tare da albashi ba, kamar yadda mai horarwar ya bayyana. A daidai wannan gabar za mu kawo ƙarshen shirin labaran duniya. Ni Fatima Hassan da na kawo muku nake cewa ku tara a gobe idan Allah ya so ya yarda domin sake sanin halin da duniya take ciki. Ku ci gaba da bibiyar Bakandamiya TV a ko'ina a bkm.com, bkmhausa.com. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.